ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باك وإنا من سلم مسلمتي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 19 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi muwafaka da 23 ga watan 8, miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2024. Muna nan dai cikin littafin nan mai suna Al-Mulakhasul Fiqhi na shekhin malaminmu Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan. Kuma muna cikin Kitabu Salah, za mu shiga cikin babi mai magana akan abin da ake so kuma yake halat aikata shi a cikin sallah. A malace babun fi bayani ma yustahabbu aw yubahu fi'luhu fi salah. Wannan babi zai muna bayani ne abin da ake so ko kuma ake halatta aikata shi a cikin sallah. Yace yusannu lil musalli raddul marri min amamihi qariban min. An sunnanta ga mai sallah ya mayar da wanda ya gitta masa gabansa, wanda a kusa gare. Sharaɗi wanda a kusa gare ka, kada mutum ya zo gitta yana nesa ka sheƙa ka tare shi. A'a, ana nufin wanda a kusa gare ka, wanda ba za ka bar inda kake tsaye ba, za ka iya tare shi. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa da annabi yayi, idza kana ahadukum yusalli fala yad'u ahadan yamurru baina yadayhi. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya kasance yana sallah, kada ya bari wani ya gitta a gabansa. Fa in aba, in ya zo tare shi kuma ya ƙita ruwa, falyuqatilhu, to ya yaƙe sa. Fa inna ma'ahu alqarin, shaytan na tare da shi. Saboda ka ba laifi ba ne mutum ya zo gita in ka tare ya kutsa, to kana iya ka tunkuɗe shi baki ɗaya, saboda ya ƙi biyayya ga abin da Allah da manzo ya ce. Shaytan ne ya zugo shi. Lakin idza kana, wannan hadisi Imam Muslim ya rubuto shi, hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri. Yace lakin idza kana amama al-musalli sitra, amma idan ya zan gaban mai sallah akwai sitira. Mai asitira ce ai shay'un murtafi'un min jidar aw nahwi, abun da yake maɗaukaki, kila gina ce ko waninta. Fala ba'sa an yamurra min wara'iha, babu lahi wanda ba sallah yake ba ya gitta bayan wannan sitira din. Wa kaza idza ihtaja ila al-murur li dhiq al-makan, ko kuma ta kama wuri ya matse ba inda zai fita, kuma fita ta kama shi ta dole, to wannan yana iya gittawa, ba za ka tare shi ba. Wala yaruddu musalli, ana dibin yanayi na gittawa, ya zan ba inda zai fita kuma ga buƙatar fita ta kama shi ta larura, to wannan ba za ka tare shi ba. Wa kaza in kana yusalli fil haram, ya ce haka dan idan yana sallah ne a cikin harami, kowa ya san cinkoson da harami ke samu, to a nan ma za ka ta kokowa ne da mutane in ka ce za ka rinka tarewa. Fala yamna'u al-murura bayna yadayhi, ba zai hana a gitta a gabansa ba in cikin harami ne, saboda kowa ya san yadda yanayin harami yake. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli bi Makkata wan nasu yamurruna bayna yadayhi wa laysa dunahum sitra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah a cikin masallacin Makka, mutane na gittawa a gabansa kuma babu sitira, kuma bai tare su ba. Wani hadithi al-khamsa, wato Imamu sunan cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah da ainihin Sunan Darul Qutni da Abu Dawud su suka rawaito wannan hadisi. Yace wattikhadhu sitra, a mutum ya sanya sitira, sunnatun fi haqqil munfarid wal Imam. Ita Sa sutura sunna ne ga wanda yake shi kaɗai da kuma liman. Sunna ne kana kai kaɗai za ka yi sallah ka sa sutura don gudun ka wani ya gitta ma, liman ma haka ne. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sauce da annabi yayi, idza salla ahadukum falyusalli ila sitra. Idan mutum zai yi sallah, idan ɗaya daga cikin ku zai yi sallah, to yayi sallah zuwa ga sutura, wal yadnu minha, yayi kusa ga sutura ɗin nan. Ba a son za ka sallah sutura na can kai kuma kana nan, a idan kana kusa gare ta. Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah su suka rawaito wannan hadisi daga cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Yace wa ammal ma'mum, amma shi mamu bai yiwa a ce galiban na baka sallah kuma kai ma ka sutura ka azaran ka a gitta ma. A'a, shi mamu fa sitratuhu sitratu imamihi, sitran mamu sitran liman. In kuna sallah ne ta jami'i galiban ya san sitra shi kenan ta ishe ku, ba magana a gita gaban ka, amma ana gita can gaban liman gaban sitra din. Ina fatan mun fahimta. Malati wa laysa ittikhadhu sitrati biwajibin, amma sanya sitra ba wajibi ba ne. Don hadisin Abdullahi dan Abbas annahu sallallahu alaihi wasallam salla fi fada'in laysa bayna yadayhi shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla a cikin daji kuma bai sanya komi ba. Kaga da ya zan wajibi annabi ba zai ba abin da yake wajibi ba. Saboda haka sunna ne ba wajibi ba ne. Imam Ahmad da Imam Abu Dawuda su suka ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne na ainihin wato mai bayani akan sutura. Yace wa yanbaghi an takuna sutratu aw sitratu qa'imatan ka mu'akhkhiratir rahli, ka mu'akhkhiratir rahli ko ka mu'akhkharatir rahli ko ka mu'akhkhiratir rahli ko ka mu'akhkharatir rahli, duk ana karanta shi haka. Yace ita sutura ana son ta zama tsaye, wato kamar wannan icce na bayan raƙumi. Shimfiɗar raƙumi tana da turaku guda biyu, ga guda baya ga guda gaba, wanda ake jinginawa ɗin nan. To ta zama tsaye kamar haka nan, ai qadra zira'in, ta zama kamar tsawon zira'i. Da wannan turke ɗin na shimfiɗar raƙumi in ka auna za ga ya kusa tsawon zira'i. To ta zama haka nan, sawa'un kana daqiqatan aw arida. Wannan sutura ɗin siririya ce ko mai tsawo ce, duka ba laifi ba ne, amma ta zan dai tsaye ɗin. Wal hikmatu fi ittikhadhiha, wato hikima a cikin sanya sutura, litamna al marra bayna yadayhi, dan ta hana wanda zai gitta gaban mai sallah. Wa litamna al musalli min al inshighal bima wara'aha, dan kuma ta hana shi mai sallah ya shagaltu da abin da bayan ta din. Bi ma'ana duk abin da ya biyo bayan sutura ba zai shagaltu da shi ba, ba ruwa ne da shi. Wa in kana fi sahara, in ko idan a cikin sahara ne zai sallah, salla ila shay'in shakhis, ya salla ga wani abu mai inuwa haka, min shajarin kamar itaciya, aw hajarin ko dutse, aw asa ko kuma sanda. Fa in lam yumkin ghayru zul asa fil ardi, idan bai yiwa ya kai sanda a cikin ƙasa, wa da'ahu bayna yadayhi ardan, to ya gitta ta a gabansa gice. Ya yi duya da ya kai sahara ce wurin ƙarhi gare bai iya tokar sanda ta tsaya, to ya sa ta gice babu laifi. Amma dai abin da aka fi ta zama tsaye, in babu za a yi to sai a gitta shi kenan. Wa idha iltabasat alqira'atu ala al-imam, idan karatu ya rikice ma liman, yana cikin wata sura ya koma wata, ko yana cikin yayi tsaye ya rasa ina, ya rasa gaba, ya rasa baya, wasu ana samun haka nan, ƙwaƙwalwa ta ɗauke baki ɗai. To falil ma'mumi an yusmi'ahu alqira'ata sahiha, ba lahi ba ne mamu ya ainihin jiyar da liman ƙira'a ingantatta, ya faɗa mai abin da aka gaba ko ya gyara mai inda ya kure ɗin. An fahimta ko? Wa yubahu lil musalli lubsu thawbi wa nahwi, halat ne ga mai sallah ya sanya sutura da makamancinta, wa hamlu shay'in wa wad'u, bi ma'ana yana cikin sallah ba laifi ba ne dan ya ɗauki wata riga ya sa. An fahimta ko? Yana cikin sallah ƙila kawai sai ga wata riga an kawo mai an aji, dan ya ɗauke ta ya sa bai laifi ba. Ko ƙila sanyi aka ya neman babbar riga ce bai gani ba, sai aka ganta ba ce yana cikin sallah aka kawo aka aji gaba to dan ya ɗauke ta ya sa bai laifi ba. An fahimta ko? Wa hamlu shay'in wa wad'u, ko ya ɗauki abu yana cikin sallah ko ya aje wani abu, duk babu laifi. Wa fathul babi, babu laifi kana cikin sallah ƙila wani ya zo yana ta kwankwasa bai san sallah haka ba, ƙofa na gehen ka buɗe ƙofa dan ya shigo, Babu laifi, wannan bai taɓa sallarka. Walahu qatlu hayyatin wa aqrab, sannan yana da dama kashe macijiya ko kunama. Yana cikin sallah sai ga maciji ya gito gaba ne, to ya kashe shi bai laifi ba. Ko ya kunama ta sadado, ya sa wani abu ya buge ta, mudu bai ba alƙibla baya ba, sallar shi ta yi. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl al-aswadain fi salah, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kashe baƙaƙe guda biyu a cikin sallah. Me ya baƙaƙe guda biyu? Yace al-hayyatu wal aqrab, macijiya da kunama. Su annabi ya ce baƙaƙe guda biyu. Imamu Abu Dawuda da Imamu Tirmidhi su suka ainihin ruwaito wannan hadisi kuma suka inganta shi. Ma ya ce lakin la yanbaghi lahu an yukthira min al-af'al al-mubaha fi salati illa li darura. Bai kamata gare ya yawaita ababen da dan an ce halan ne kaza kai cikin sallah kai kaza, ya zan kawai ya kama yi, ya yi wanga ya yi wanga ce adon halal ne, a sai illa larura ta kama. Fa in akthara minha min ghairi darura, ya ce in yayi su da yawa ya kama yawaita wa'annan ababen ba larura komi kuma, wa kanat mutawaliya, kuma idan yayi wanga yayi wanga, to abtalat as-salah, wannan sun bata sallah. An bayyana ko ya buɗe kowa a shigo, sannan ya yana gehe ya ɗauki riga ya sa. An bayyana ko sannan ya ga wani ƙwaro nan ya bi shi, kuma duk sallah guda, to kaga shikenan abu ya zama wasa kenan, sallah ta ɓaci. Li'anna zalika mimma yunafi salah wa yushghilu anha, domin yawaita ababen yana cikin abin da ke kore ita sallah din kuma ya shagaltar da shi daga sallah din. Wa idza arada lil musalli amrun kastidhanin alayhi, idan wani al'amari ya gito mai sallah kama a nemi izini gare, aw sahawin imamihi, ko limami ne rakanwa, aw khafa ala insanin alqu'a fi halaka, ko ji wani mutum tsoron ya faɗa cikin halaka, yana cikin sallah, kila masallaci ne buɗaɗɗe, sai hangi wani makaho na ta ga wani zundume mai rami, in ya faɗa cikin halaka kuma bai gani. An fahimta ko? To fa lahu tanbihu ala zalika, babu laifi ya faɗaka akan haka. Bi an yusabbiha ar-rajul, bi ma'ana shi namiji ya tasbihi, ya hangi makaho zai faɗa cikin rami, subhanallah subhanallah, har wasu jiya su sheko. An bayyana ba kaɗa sallar zai ba, a'a zai yi tasbihi ne, ko liman ya rakanuwa ya tasbihi, ko kuma ana kwankwasa mai ɗaki akan ya buɗe, ko wani abu dai ana neman izini gare, sai ya ce subhanallah, da a gano cikin sallah yake. Wannan subhanallah da ya ce bata bata mai sallah ba. Wa tasbiq al mar'a, in ko mace ce ita kuma ba subhanallah za ta tabi, za ta yi tabi, alamar cewa tana sallah kenan. An fahimta ko? Yasa annabi ya ce at-tasbihu lirrijal wa tasbihu lin-nisa, tasbihi ga maza cikin sallah, mata kuma su yi tabi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda da annabi idza nabakum amrun, idan wani abu ya same ku, falyusabbih ar-rajul rijal, mazaje su yi tasbihi, wal yusabbihu nisa, su kuma mata, wal yusabbihu nisa, su kuma su yi ainihin tabi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, hadisi na Sahal dan Sa'ad. Yace wala yukrahu as-salam, wala yukrahu as-salamu ala al-musalli idza kana ya'rifu kayfa yaruddu. Ba a karanta yin sallama ga mai sallah ba in shi mai sallan nan ya san yadda zai mai da sallama din. Walil musalli hina idhin raddu as-salam fi hali as-salati bil isharati la fil lafzi. Abinda ake so ga mai sallah yan mai sallama ya mai da sallama amma da ishara, ya yi nuni kawai. An ce assalamu alaikum warahmatullahi, sai daga hannu kawai, alama cewa ya ansa. Ishara kawai zai, ba ya cewa alaikum assalam ba. Fala yaqulu wa alaikum assalam. Fa in raddahu bil lafzi, in ko ana cikin sallah aka ce mai assalamu alaikum, cewa alaikum assalam wa rahmatullah, batalat bihi salatuhu, sallah ce ta ɓaci. Li'annahu khitabun adami, domin ita wannan sallama din magana ce ta ɗan adam, ba ta cikin sallah. Walau ta'khirur radd ila ma ba'da salam, kuma ya samu ya kyarewa ta ya bai da sallama sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai da biyo ne mai sallama ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. An bayyana ko ya riƙe ansa sallama sai an gama sallah, domin ita ma mai da ita wajibi ne amma ba cikin sallah ba. Na Allah ce wa idza huyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa yajuzu lil musalli an yaqra iddata suwarin fi rak'atin wahida.
Ya halatta ga mai sallah ya karanta surori masu yawa cikin raka'a guda. An bayyana ko ya karanta Sabbi ya gama, ya karanta Wal Fajr ya gama, Al-Ghashiya ya gama, ya karanta Wal Fajr ya gama, ya karanta Wa Shamsi ko Suratul Balad ya gama, ya karanta Wa Shamsi, ya ta jerawa. An fahimta ko? Musamman yana shi ɗai, ya ta zuba sai ya je ya gaji sannan ya duka. Babu laifi. Lima fi sahih, saboda abin da ya zo ciki a cikin wato Bukhari da Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qara'a fi raka'atin min qiyamih, ya karanta a cikin raka'a ɗaya cikin sallah ta da yakan shi kadai ta tsayuwa, bil Baqara, ya karanta suratul Baqara baki ɗayanta, wan Nisa, ya karanta suratul Nisa, wa Ali Imran, da suratul Ali Imran. Duk annabi ya karanta cikin raka'a ɗaya. An fahimta ko? Wa yajuzu lahu an yukarrira qira'ata sura fi raka'atayn. Haka nan kuma ba laihi ba ne dan ya kabbata, ya yi Fatiha, ya yi qul huwallahu, raka'a ta biyu ya sake tawa, ya Fatiha, ya qul huwallahu, ba laihi ba ne. Ba za ka ce to ai ce ga raka'a ku don mi zama mai tata, babu laihi, yana mai ta sura guda ga raka'a biyu. Wa yajuzu lahu, haka ne ko? Wa an yuqassima surata alwahidata bayna raka'atayn, kuma ya ga dama ya raba sura ɗaya ga raka'a biyu, ya ɗauko Sabbi sai ya kai qad aflaha man tazakka ya tsaya nan, ga raka'a ta biyu ya tashi qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla zuwa ƙarshe. Kaga sura guda ce ya raba biyu, shi ma wannan babu laifi. Wa yajuzu lahu qira'atu awakhir as-suwari wa awsatiha, alanne ya karanta tsakiyar sura, ƙarshen sura ko ƙarshen ko tsakiyarta. Ana yana kabbartawa, yana gama Fatiha sai ya ce amana rasulu, kaga ƙarshen sura ne, ya kai ƙarshe ya dire. Ko kuma yana kabbartawa ya gama Fatiha ya ce iz tus'iduna wa la taluna ila ahadin war rasul yad'ukum, kaga na wurin tsakiyar sura ne. Inda karanta dai cikin Qur'ani ya yi daidai, muddin da ya fara da farkon aya, tsakiyar aya ba a dukuwa, ba kabatawa sai an ce wala ka ce wala dhallin, an ce amin, sai ka ce wa qalu sami'na wa ata'na ghufra, ba haka nan, ba farkon aya ba ne, ana son ka ɗauko farkon aya. An fahimta ko? To shine ya ce a لما روى أحمد ومسلم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الأولى من ركعتي الفجر قوله تعالى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. النبي صلى الله عليه وسلم kamar ruwaya da aka yi Imam Ahmad da Muslim sai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a cikin raka'a ta farko daga cikin raka'o'i guda biyu na sallar asuba, yana karanta qulu amanna billah wa ma unzila ilaina har zuwa ƙarshe a suratul Baqara aya ta 136. A aya ta biyu kuma yana karantawa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa, aya ta ainihin 64 a cikin suratul Ali Imran. Annabi ya karanta, yana karanta wa'annan a cikin sallar asuba raka'a ta farko da ta biyu. Kaga wannan suratul Baqara, wannan suratul Ali Imran, kuma duk tsakiyar sura din. Wali umumi qawli ta'ala, kuma wannan ya samu asali saboda game wadda magana Allah ta yi cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin alqur'ani. Malati lakin sai dai la yanbaghi al-iktharu min zalika, wato bai dacewa mutum ya yawaita yin haka, kullun tsakiyar sura haka karanta, kullun tsakiya, a'a, bal yuf'alu ahyana, wani lokaci yakan tsakiya, wani lokaci farko, wani lokaci ƙarshe. An fahimta ko? Kada ka riƙe wani guda ma har ya zan kowa san da ka kaba ta sallah an san kaza za ka karantawa. A ana son kai wannan, kai wannan. Za ga wani liman shikenan kowa san wuri guda ne, duk ya karan in dai shi ya fara sallah to waje guda ne ke karantawa. A ana son ka dan kokarta a dan ƙara wasu, tunda Qur'anin yawa gare. Walil musalli ay yasta'iza inda qira'ati ayatin fiha dhikra azabin, mai sallah ya samu dama ya nemi tsari ga Allah sanda ya karanta aya mai ambaton azaba. Wa an yas'ala Allah inda qira'ati ayatin fiha dhikr rahma, ana son ya roki Allah rahamarsa inda ya karanta aya mai bayanin rahma. Walau an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam inda qira'ati dhikri, haka dan yana iya ma annabi salati sanda aka ambaci annabi, lita'akudi salati alaihi inda dhikri, saboda ƙarfafa salati ga annabi sun inda aka ambaci annabi.
Duk ya samu wannan, sai dai ba a bayyane ba, cikin ransa zai yi, ba ana cikin sallah ba kawai an ce Muhammadur Rasulullah a jikin gaba ɗaya masallaci a ɗauki sallallahu alaihi wasallam, a'a, cikin ranka za ka wannan. An fahimta ko? هذه جملة من الأمور ما التي وأن الجملة توسع الأمور التي يستحب لك wanda aka ainihin so gare ka kai dan uwa mai sallah, aw yubahu laka fi'luha, ko wanda suka halaka aikata su halar salah sannan kake cikin sallah. Malati aradnaha alayka, mun kawo maka su ne raja'a an tastafida minha wa ta'mala biha, dan ka fa'idanta da su ka aiki da su, hatta takuna ala basiratin min din, haka kasance akan basira da fahimta ga addininka. Wa nas'alullaha lana wa lakal mazid min al-ilmi an-nafi. Wala ya ce muna roƙo gare ka da mu ƙari daga ilimi mai amfani, wal amal salih, da aiki nagari. Wal yu'lam, malati mu dai ƙara sani, anna salata ibaratun azima, sallah da muke gani ibada ce mai girma. La yajuzu an yuf'al aw yuqala fiha illa fi hudud ash-shar'i al-warid. Bai yiwa ka aikata wani abu a cikin sallah ko ka faɗi wani abu game da sallah sai abin da yake bakin iyaka abin da shari'a ta faɗi ta zo da shi, an rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Fa alayka bil ihtimami biha, ya zama wajibi gare ka himmatu da ita, wa ma'rifatu ma yukammiluha, ka san abin da ke kammale ta, wa ma yunqisuha, da abin da ke tauye ta, hatta tu'addiha ala alwajhi al-akmal, haka ba da ita akan huskawa take kammalalla. Babun fi sujudi lis-sahwi. Mun gama da babi mai magana abubuwan suke halat ko abubuwan da aka so a aikata a cikin sallah. Sai babi mai magana akan sujuda ta kanwa. Yace lamma kana al-insanu 'urdatan lin-nisyan wa-dhuhul, yayin da mutum ya kasance abun gittawa ne ga mantuwa, abun gittawa ne ga waswasi. Wa kana ash-shaytanu yahrisu an yushawisha alayhi salata, kuma shi shaytan dama kullun kwaɗayi yake ya kawo ma rikici cikin sallarka, har wurin sallah yana nan yana aiki ne. Bi ba'd al-afkar, ta hanyar tunkuɗo ma tunani. Za ka ga wani abu ba ka tuna sai ka gabata sallah, musamman sallah ta asirce, sai ka ji kawai kana ta nazarin bari in gama in yi kaza, in ta in yi kaza, a ai ko na mance ban wani kuma yi alƙawari cikin sallah bai ta zo ma da wannan ababe. Wa ishghali balihi biha an salati, wato ya shagaltar da kwakwalwarka da tunaninka gaba ɗaya ga sallah din. Kai sallah haka gama baka mamance ba karanta wani abu ba. Wa rubbama tarattaba ala dhalika naqsun fi salah, wa rubbama tarattaba ala dhalika naqsin fi salati aw ziyaratin fiha. Yace wannan yana iya haifar da ragewa a cikin sallah ko ƙari, bidafi'in nisyan wa dhuhul, ta hanyar mantuwa ko kuma waswasi. Fa shara'a Allahu lil musalli, sai Allah ya shar'anta ga mai sallah an yasjuda fi akhir salatihi, yayi sujuda ƙarshen sallah ta tafadiyan lidhalika, dan wato cika wannan din, wa irghama lishaitan, da kuma turmuzar da hancin shaitan, wa jabran lil nuqsan, da kuma tayar da wannan tawayat, wa irda'a lirrahman, da kuma yaddar da shi Allah subhanahu wataala. Wa hadha as-sujud huwa ma yusammihi al-ulama sujud as-sahwi. Wannan sujuda ita ce da malamai suka saba suna sujudat rakkanwa. An fahimta ko? Wasahu, abin da ake ce rakkanwa, wan nisyan, shine mantuwa. Wa qad saha annabi sallallahu alaihi wasallam fi salat, annabi da kansa ya yi rakanwa a cikin sallah. Wa kana sahu, rakanu annabi ta kasance min tamami ni'matillahi ala ummati, cikawan ni'ima ce ta Allah ga al'umma, wa ikmali dinihim, da kammala addinin su, liyaqtadu bihi fi ma yashra'uhu lahum, dan su koyi da annabi a cikin abin da ya shar'anta musu inda sahawi wajen rakanwa. Wato rakanwa annabi ba dan kasawa bace ta annabi sallallahu alaihi, annabi kammalalle ne, a'a, an yi shi an sa rakan da ya koyar da mu dan ya zama ni'ima gare mu, dan mu muna da rauni. Faqad hufiza anhu sallallahu alaihi wasallam, wato an hada ce ga annabi wa qa'i'u sahwi fi salah, wato rakanoyi daban-daban da suka faru gare a cikin sallah. Sallama min ithnatayn fasajada, annabi ya sallame ga sallah mai raka'a uku ko huɗu, ya raka'a biyu sallame kuma sai ya sujuda. Wa sallama min thalathin, ya sallame daga raka'a uku ga sallah mai raka'a huɗu, fasajada kuma ya sujuda. Wa qama min ithnatayn, sallah mai raka'a biyu ya miƙe tsaye, wa lam yatashahhad, mai raka'a huɗu ya miƙe tsaye bai tahiyya farko ba, sahawan bisa ga mantuwa, fasaja da kuma ya sujuda. Wa ghairu zalika, da makamantan wannan wasu suka faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kanshi, Idza saha ahadukum, idan ɗayan ku ya samu rakkanwa, falyasjud sajdataini, yayi sujuda sujuda guda biyu. Wa yushra'u sujudu sahwi li ahadi thalathati umur. Ita sallah ta mantuwa ko sujuda ta mantuwa ana shar'anta ta ga ababe guda uku. Awwalan, abu na farko da ke sa ayi sujuda, idza zada fi salati sahwan, idan ya ƙari a cikin sallah da mantuwa. An bayyana ko? Thaniyan, idza naqasa minha sahwan, idan ya rage wani abu cikin sallah da mantuwa. Thalithan, na uku, idza hasala indahu shakkun fi ziyadatin aw naqsin, yayi shakku shin ƙari yayi ko ragewa, yayi shakka a cikin ƙari ko yayi shakka a cikin ragewa. An fahimta ko? Duka dai sai yayi ainihin sujuda. فيسجد لأحد هذه الثلاثة حسب ما ورد به الدليل. Yana yin sujuda ga wannan ababe guda uku gwargwaron yadda dalili ya zo. La li kulli ziyaratin aw naqsin aw shak, ba kowane ƙari ake yin sujuda ba, kowane ragi ake yin sujuda ba, ba kowane shakku ake yin sujuda ba, a wanda dalili ya zo da shi. Wa yushra'u sujudu sahwi idza wujida sababu, an shar'anta sujuda ta mantuwa ko tarakanwa idan aka samu dalilinta. Sawa'un kanat as-salatu faridatan aw nafilatan, ana yin sujuda ta rakanwa ga sallar farilla ko ta nafila, li umumin adilla, saboda gamewar dalilai. Fal halatu ula, hali na farko, min al ahwal, daga cikin halayen nan, allati yushra'u laha sujudu sahwi, wadda ake shar'anta sujuda ta rakanwa, hiya halatu ziyarati fi salah, shine yanayi na ƙari a cikin sallah. Waye imma ziyaratu af'alin, ƙarin nan kashi biyu ne, ko dan ƙari ne na ayyuka, aw ziyaratu aqwal, ko ƙari na zance. Akwai ƙari na aiki, akwai ƙari na zance. Fa ziyaratu af'ali, ƙari in zan na ayyuka ne, idza kana ziyaratan min jinsi salah, idan zan ƙarin na jinsi na sallah, kal qiyami fi mahallil qu'udi, yayi tsaye inda ya zan zama ake yi, zama kamata ai sai ya tsaye. Wal qu'udu fi mahallil qiyami, ko ya tsaye inda ya kamata ya zauna. Aw zada ruku'an, ko ya ƙara ruku'i a cikin sallah, ya ruku'i ya koma ya wani. Aw sujudan, ko ya ƙara sujuda, ya sujuda biyu sai ya koma ya ƙara, ya aza biyu ce, ya aza guda ce, sai ƙara wata zama uku. Fa idza fa'ala dhalika sahwan, idan haka da mantuwa, fa innahu yasjudu lis-sahwi, zai sujuda tarakanuwa saboda wannan ƙari da yayi. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda da annabi fi hadith Ibn Mas'ud, a cikin hadisi Abdullah dan Mas'ud, fa idza zada ar-rajulu, idan mutum yayi ƙari, aw naqasa, ko ya tawaye, fi salati, a cikin sallatai, falyasjud sajdataini, yayi sujuda guda biyu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi na Abdullah dan Mas'ud. Wali anna ziyara fi salati naqsun, domin ƙari a cikin sallah tawaya ne, min hayatiha fil ma'ana, akan siffar sallah din a cikin ma'ana. An fahimta ko? In sallah ce mai raka'a biyu, an san za ka yi ruku'i nawa? Ruku'i biyu. Za ka yi sujuda nawa? Hudu. To kai sai ka ƙara guda, ka canza mata yanayinta. Fashuri as-sujudu la, sai aka shar'anta wannan sujuda ga sallah din, liyan jabiran naqasu, dan ya tayar da wannan tawaya din. Wa kadha law zada raka'atan sahwa, haka nan idan ya ƙara wato raka'a baki ɗaya ka cokan ya ƙara raka'a, sallah ce mai raka'a huɗu, yayi ta huɗu sai aza uku ce sai miƙe, kaga ya ƙara raka'a. Walam ya'lam, bai gano ƙarin da ya ba, illa ba'da faraghi minha, sai bayan ya gama sallah din, fa innahu yasjudu lis-sahwi, shi ma nan zai sujuda ta sahwu. Amma ina alima fi athna'ir rak'ati za'ida, amma ina cikin raka'a ne sai gano kai an yi raka'a gaba ƙari bace, yaji kuma ya ƙina lalle ƙari ne, fa innahu yajlisu fil hal, sai maza ya dawo ya zauna. Wa yatashahhadu, ya tahiyatai, in lam yakun tashahhada, in bai tahiyatun warko ba. Thumma yazulu lis-sahwi, sai ya sujuda ta sahwi, wa yusallimu, wato qabliya kenan, sai ya sallame. An fahimta ko? Wa in kana imaman, in ko liman ne, lazima man alima min al-ma'mum ziyaratan bihu, mamu da sun kasancewa yanzu liman huɗu yayi, amma ga ne ya miƙe zuwa ga tabiyat, sai su yi tambayi, sai subhanallah, Bi an yusabbiha rijal wa tasfiqa nisa, maza su kama subhanallah subhanallah, ya gano cewa yayi ƙari, mata da a can ba su kama taɓi. An fahimta ko? Wa yalzamu al-imama hina idhin ruju'u, nan kan ya lazimci liman ya maza ya dawo ila tanbihim, zuwa ga faɗakar wasu, idza lam yajzim bi sawabi nafsi, in dai bai yanke wacewa ya tabbatar da uku ce ta huɗu ce tashi, su na samu rikici ba shi ba. La'anna ruju'u ila sawab, domin komawa ne zuwa ga abin da addai. Wa kaza yalzamuhum tanbihu ala an-naqsi, haka nan in tawaya ce yayi lazim ne su mamu, kada ka ga babban malami ne kana jin nauyi ya ƙare ka ƙale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi iyakan malanta annan. An fahimta ko? Lahiya zo zaka ce subhanallah subhanallah. Annabi ya yi sallah, zule da ne ya tashi ce an rage sallan ne ya rasulullah koko ya al'amari yake? Annabi ya ce masa bai a sadaka zule da yin abin da zule da ne faɗi ko haka ne na rage? Sai suka ce lalle haka ne, amma ma ana cewa tunda duk abin da annabi ya wahayi ne, ma da an rage, an rage, an ƙara ragewa ne. Sai annabi ya ce to shikenan. Sai annabi ya kabbarta ya cika sallah ɗin. Kun ga annabi ya haka bale wani daɗa. Wa amma ziyaratul aqwal, wanga magana ne muka yi akan ƙari na ayyuka. Sai ƙari na wato na zantuttuka shine kashi na biyu. Kal qira'ati fi ruku'i was sujud, kamar qira'a a cikin ruku'i da sujuda. Wa qira'ati suratin fi rak'atayn al-akhiratayn. Mutum ne yana cikin ruku'i, kun ga ba qira'a aka ba, ko da kai ruku'i sai ka ji ka ce wala dhalin, haka karanta Fatiha cikin ruku'i. An bayyana ko? Ko kana cikin sujuda, saboda kace al'amuran Allah ne sauka, sai ka ji kai kana ta qira'a cikin sujuda, ka ji ka gama Fatiha ka shiga wata sura, ka kusa kai ƙarshen ta, ka mance da sujuda ce haka yi. An fahimta ko? Ko kuma idan rakawoyi guda biyu na ƙarshe na salloli masu raka'a huɗu ko masu uku, ai Fatiha ake karantawa, sai ka ji ka gama ma sabbi, ka gama sabbi cikin raka'a ɗin ta biyu wanda aka yi asirce, ka gama Fatiha ka shiga wata sura, ka kai mi kai ƙari. Ya tafi idza fa'ala zalika sa mutu ya haka da mantuwa, ustuhibba lahu sujud lis-sahwi, an so ya sujuda tarkanwa. Wa amma al-halatu thaniya, hali na biyu, mun gama da hali na farko, waya ma idza naqasa fi salati sahwan, wancan ƙari ne yanzu ragewa ne. Yace wannan hali na biyu idan mutum ya zan ragewa ne a cikin sallah, bi an taraka minha shay'a, ya zan ya wani abu a cikin sallah. Yace fa in kana al-matruku ruknan, idan abin da ya bari cikin sallah rukuni ne, wa kana hadha ar-ruknu, wannan rukunin kuma ya zama takbiratul ihram, kabbara ce ta harama. Ya zo ana sallah, liman ya duka wani gaggawa sai ɗaya kabbara ya duke masa, ita kabbara harama tana da sharuɗanta, sai ka kabbara ka ya tsaye, ka yi alƙiyamul ha, ka tsaya sannan ka duka. To kana kabbarta sai ka duka, kaga ba ta harama ce kai ba, to lam tanqa'i salatu, wannan sallah babu ta, bata kullu ba. Wala yughni an sujud sahwi, nan kam ita wannan ta haƙarin sujud rakanuwa, ba ta sallah ta kai baki ɗaya, wannan rukuni ne mai ƙarfi ya ba ta sallah. Wa in kana rukunan ghaira takbiratul ihram, in ko wani rukuni ne amma ba kabara harma ba ne, ka ruku'in aw sujudin, kamar ruku'i ko sujuda. Wa zakara hadha al matruka, sai da yana cikin sallah sai tuna wannan rukuni da ya bari, qabla shuru'ihi fi qira'ati rakatan ukhra, kafin ya shiga qira'a wata raka'a ta gaba, fa innahu ya'udu wujuban, ya maza ya koma, wajibi ne ya koma. Fa ya'ti bihi wa bima ba'da, ya zo da wannan ruku'in ko sujuda din da abun da abbaya. An fahimta ko? Wa in dhakarahu ba'da shuru'i fi qira'ati rak'atin ukhra, idan ya zama ya fara karatu ga raka'a ta biyu, ya tuna ai raka'a can ta farko bayan ruku'i ba, kai tsaye ne sujuda, ko kuma raka'a can ta farko sujuda guda ne bayan guda ba, kuma yanzu ga ya shiga raka'a ta biyu har ya fara karatu, to badatar raka'atu lati tarakahu minha, waccan raka'a ta ɓaci, sai ɗauki yanzu qira'a ga da yake ta raka'a ta farko ce, waccan tarkon an yi cancel ɗinta saboda ya bar rukuni cikin ta. An fahimta ko? Kuma ya ƙulla raka'a ta biyu, ƙulla raka'a ta biyu zai ya fara karatu, in bai fara karatu ba sai maza ya koma. Mun fahimci wannan ko?
Wa qamat ar-rak'atu allati taliha maqama, sai wannan raka'a ta biyu wadda ya fara qira'a gare ta ta zan matsayin wadda wato ya fara din. Li'annahu taraka ruknan, domin ya bar rukuni, lam yumakkinhu istidraka ko lam yumkinhu istidraku, bai iya wato istidrakin sa, litalabbusi bi raka'ati allati ba'da, dan ya riga ya cuɗanyu da raka'a wadda abba ya riga ya shige ta. Wa in lam ya'lam bir rukun al matruk illa ba'da salam, sai da ya sallama sallah sai tuna ai raka'a ta ta farko bai ruku'i ba, kuma ya samu yaqin lalle bai ruku'i ba, ko a ya tuna raka'a ta ta farko sujuda guda na yi, fa innahu ya'tabiruhu ka tarki raka'atin kamila, to zai ɗauki cewa ya bar raka'a guda. Fa in lam yadul al-faslu, idan tuna da yana zaune ne yana azkar, bai bar masallaci ba, wa baqin ala taharatihi, yana nan da tsalki ne, a tabi raka'atin kamila, sai maza ya zo da raka'a kammalalla, wa sallar lissawi wa sallama, sai ya sujuda sannan ya sallame. An fahimta ko? Ya sujuda qabliya sai ya sallame. Wa in qala al-faslu, sai da ya je gida an kawo mai abinci yana ci, sai tuna isha'i ɗin nan fa da ya masallaci ya bar ruku'i a raka'a ta kaza, kaga an ɗauke ya baro masallaci ya tahiya, ko kuma a'a bai ta gida ba, bai yi wani abu mai amma a Allah ta kare, to ista'nafa salata min jadid, wannan sallah ta ɓace saboda barin rukuni guda, saboda tsawon da an ka samu sai sake sabuwar sallah. Illa an yakuna al-matruku tashahhudan akhiran aw salama, sai wa'in abin da ya bari ya zan ta ya ƙarshe ce ko sallama ce abba yi ba. Fa inna la yu'tabaru ka tarki rak'atin kamila, wannan ba a doka ta cewa ya bar raka'a, bal ya ti bi wa yasjudu sallah, ya zo da wannan tahiyya din ko ya zo ya sallama, shikenan ya sujuda ya sallame. An fahimta ko? Ila wani abu ne na tashi hankali an gani yana cikin zaman tahiya, sai ya ɗauki ya sallame sai sheka, sai da wannan ana kallo ne sai ce ai wane sallan nan ko kaman baka sallame ba, ba sallame ba, sai maza ya dawo ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai ya sujuda. An fahimta ko? Ba a cewa sai ya zo da wata raka'a kuma saboda tahiya, ko kuma a baka yi tahiya ba, kana zauna an ka ce kaza ka sheka, to sai ya zauna ya tahiyan nan, in ya tahiya ya sallame sai ya sujuda ba'diya. Fa in istatamma, na'am, wa in nasiya tashahhud al-awwala, in ko tahiya ta farko ce ya manta, wa qama ila rak'ati thalitha, ya miƙe tsaye zuwa ga raka'a ta uku, lazimahu ruju'u, ya lazimta ya maza maza ya dawo lil ityan bi tashahhudi, dan ya zo da wannan tahiya da ma lam yastatim qa'ima, muddin bai kammalu tsaye ba, ya miƙe ya tahi, sai ma mu suka ce subhanallah, sai maza ya dabas ya dawo ya zaune, sai ya tahiya, saboda bai riga kai tsaye ya tsaye santan ba. Wasu malamai ma suka ce muddin dai bai fara karatu ba, ko ya miƙe tsaye bai fara karatu ba, to maza ya dawo ya zauna. Amma in ya riga ya fara ƙira'a shikenan ta riga ta afku. Fa in istatamma qa'iman, idan ya zan ya riga ya tsaye ya daidaitu tsaye, kuriha ruju'uhu, makaruhi ne ya dawo. Fa in raja'a, in kuma har ya riga ya tsaye din kuma ya dawo, lam tabdu salatu, sallah kuma bata ɓaci ba. Wa in shara'a fil qira'ati, in ko ya riga ya fara karatu ne, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim misali, to haruma alaihi ruju', haramu ne ya dawo, duk da cewa karatu ba aji, tunda da an kai raka'a ta uku ta asirta ce, saboda ka in ya sai ya riga ya fara karatu ba zai dawo ko da ayin tasbihin, li'annahu talabbasa bi rukun akhar, dan ya shiga cikin wani rukuni daban, fala yaqta'uhu, bai yanke shi. Wa in taraka tasbiha fi ruku'i aw sujudi, idan ya zaba ya bar tasbihi cewa subhanallah al'azim a cikin ruku'i, ko kuma subhana rabbil a'la a cikin sujud, lazima ruju'ul itiyan bih, ya lazimce shi ya dawo da ya zo da wannan tasbihi din. Ma lam ya'tad al-qa'ima, muddin bai daidaita yana tsaye fi raka'at al-ukhra ga wata raka'a ba. Wa yasjudu lis-sahwi, sai ya sujuda ga rakana fi kulli hadhihi al-halat, a cikin duk wannan yanayin da anka ambata. An bayyana ko? Ya miƙe tsaye aka yi tasbihi bai tahiya ba, ya dawo ya zauna, in ya tahiya ne gama zai yi sujuda ta rakanuwa. Wa amma al-halatu thalitha, amma hali na uku na ƙarshe kenan, wai halatu shakki fi salah, shakka ya cikin sallah. Wayancan ƙari da ragi duk akwai tabbaci, To amma wannan shakka ce. Fa in shakka fi adadin raka'ati, ya yi shakku a cikin adadin raka'o'i, bi an shakka asalla thintaini am thalathan mathalan. Ya cikin sallah sai ya shakka shin waga raka'a ta biyu ce ko ta uku. Ga misali, fa inna yabni al aqal, to na abin da ake so ya yi gini akan mafi karanci. Yana ganin ka kamar ta uku ce, kamar ta biyu ce, to sai ya ɗauki ta biyu ce kawai, ya yanke kawai, ya yi yaƙinin biyu ce. Raka'a ko ta huɗu ce ko ta uku ce, to ya ɗauki kawai uku ce, zai ɗauki mafi karanci. Li'annahu al-mutayaqqan, domin shine abin da an mafi zama yaqini. Thumma yazuru lisawi qabla salam, sannan yasujuda qabliya ka hanyar sallami. Li'anna al-asla adamu ma shakka fihi, domin abin da asali rashin abin da ba a shakku a cikin sa ba. Wali hadisi Abdurrahman bin Auf, saboda kuma hadisin Abdurrahman bin Auf, idza shakka ahadukum fi salati, annabi ya ce idan ɗayan ku cikin ya shakka a cikin sallah, falam yadri, bai sani ba ko bai tabbata ba, wahidatan salla aw ithnatayn, shin guda ce yayi sallah ko biyu, falyaj'ala wahida, annabi ce mai da ta guda. Wa idza lam yadri thintain aw thalatha, in bai sani ba yana shakka biyu ce ko uku, falyaj'ala thintain, falyaj'al ithnatayn, ya sanya ta guda biyu. Hadisi ne na wato ana Abdurrahman dan Auf wanda Imam Tirmizi ya ainihin ya ruwaito. Wa in shakka al-ma'mum adakhala ma'a al-imami fi al-ula aw fi ath-thaniya ja'alahu fi ath-thaniya. Idan mamu ya shakka shin ko da nisbi liman yana raka'a ta farko ce ko ta biyu, to sai ya sanya ta wato a cikin ta biyu, ta ɗaya ce ko ta biyu, to sai ya sanya cewa ta biyu ce, shakka ce yake yi. Au shakka ko yayi shakka hal adraka raka'ata aula, shin waga raka'at ya samu raka'a ko da ya zo ya isko ana sujuda sai aka yi sallah da shi, to sai aka sallame sai ga a kai kamar na samu raka'a, kamar sujuda ɗin nan wato kamar ga ta biyu ce, lam ya'tad bi tilka raka'a, to wannan raka'a ba zai ƙirga ta ba tunda ya yi shakka. Ko da zai sujuda ce ake, to sai waswasi ya zo mai, shin waƙa sujuda da ya samu kamar ta biyu ce an kai da shi ba ta farko ba, kenan ya samu sujuda ga ta farko ce ya samu sujuda, kila sallar asuba ce, sai ga cewa ga sujuda da yake cikin yanzu kamar ta biyu ce, to shikenan sai ɗauki cewa bai samu, ya sujuda sawi ya yi sujuda ta kanwa idan ya cika sallah din. An fahimta ko? Wa in shakka fi tarki rukunin, in kuma ya shakku, duk da magana shakku ce ake yi, in ya shakka a cikin barin rukuni, fa kama law tarakahu fa yati bihi wa bima ba'dahu, to ya doki cewa ya bashi kawai, ya zo da wannan rukunin da abin da abba ne, ala tafsil sabiq, bisa ga bayan da ya gabata. Wa in shakka fi tarki wajibin, in ko ya shakku a cikin barin wajibi, lam yu'tabar hadha shakku, lam ya'tabir hadha shakku, kada ya kula da wannan shakka din, wala yazur lisaya, bai sujuda tarkarma in dai wajibi ne ba rukuni ba. Wa kaza law shakka fi ziyada, haka nan in shakku a cikin ayi ƙari, lam yaltafi ila shakki, in ƙari ne kada ya kula da wannan shakka din, li'anna al-asl adamu ziyada, domin abin da asali ai rashin ƙari din. An fahimta ko? Hadhihi jumal min ahkam sujud sawi, malati wannan jumloli dai ne ya kawo ma na hukunce kunce na sujuda tarkanwa. Wa man arada ziyada, tace ba hasu kenan ba, babi ne mai faɗi, mai son ƙari falyuraji' kutub al-ahkam, ya koma ya yi muraji a littafai na hukunce hukunce. Wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai datawa. Babun fi dhikri ba'da as-salah, wannan babi zai tsokaci ne akan zikiri da ake yi bayan sallah. An ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akwai azkarin an ka tanada, to ya al'amarin yake? Yace qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗansu a gasganta Allah da manzo, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu, ku tsarkake shi, bukuratan wa asila, sahi da maraice. Wa khassasa subhanahu al-amra bi dhikrihi ba'da ada'i al-ibadat, Allah ya keɓance umarni da ambatonsa bayan ba da ibadodi. Fa amara bi dhikri ba'da al-faragh min as-salawat, Allah ya umarni da an ambace sa bayan an gama salloli, inda Allah ce fa idza qadaytumus salata, idan kuka gama sallah, fadhkurullaha, ku ambaci Allah, qiyaman, kuna tsaye ne, wa qu'udan, ko kuna zaune, wa ala junubikum, ko da ku kuna kwance ne.
Wani waje Allah ta fa idza qudiyatis salah, idan aka kammala sallah ta juma'a, fantashiru fil ardi, ku yaɗu a bayan ƙasa wajen neman abin da an ka ci, wabtaghu min fadlillah, ku nema daga fadlan Allah. Kuma tare da haka nan wadhkurullaha kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabo. Wa amara bi dhikri ba'da ikmali siyami Ramadan, Allah ya umarni da ambace sa bayan ainihin gama azumin Ramadana. Yace waje tukmilul idda, dan ku cika idda ta azumin Ramadana 29 ko 30. Waje tukabbiru Allah, ku yi ma Allah kawai bari ranar Idi, alama hadakum, akan wannan ni'ima da ya muku, wa la'allakum tashkurun, dan ku kasance masu godiya. Wa amara bi dhikri ba'da qada'i manasik al-hajj, akalan bayan gama ibada ta aikin hajji ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama ibada ku ta aikin haji, ku ambaci Allah kamar irin ambaton da kuke ma uwayenku ko he da haka nan. Ku yi ta ambaton Allah, kuna ta kiran Allah. Zalika wallahu alam jabru lima yahsulu fil ibada min an-naqs. Ma da ce ba dan komai Allah ya ce ai wannan ba, dan ta yawa ga abin da ya faru cikin ibadan nan ta ainihin sallah ko ta ainihin azumi ko ta ainihin aikin haji. Minan naqasi, na tawaya, wal wasawisi, da waswasi da shaidan ke kawowa. Wannan ambaton zaka tai zai kore wani, zai tayar da wannan. Wal ish'ar al insani annahu matlubun minhu muwasalatu dhikri wal ibada, kuma ainihin sanar da mutum cewa ana buƙata daga wuri ne ci gaba da ambaton Allah da ibada. Li Allah ya dhunna annahu idza faraga min al ibada faqad adda ma alayh, kada ya tsammanin cewa da ya gama ibada ta sallah shikenan ai ya gama abin da wajibi gare, ko kuma da ya gama aikin haji ko azumi sai ya ce ai shikenan mun gama. A'a, kullum a rayuwa kai a gaba ɗaya ambaton Allah ce. An fahimta ko? Shi yasa Allah bacci an gama ce kuma ai ta zikiri, ai ta ambaton Allah. Wa dhikrul mashru'u ba'da salatil mafruḍa, ma ce ambato wanda an ka shar'anta ayi bayan gama sallah ta farilla, yajibu an yakuna ala sifati alwarida an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ya zama akan siffa wadda ta zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kashin kanka kawai da haga dama ba. La ala sifatil muhdatha al mubtada'a, ba akan siffofi wanda aka kaga ba, allati yaf'alu as-sufiyatu al-mubtada'a, wanda sufaye aqidun sufaye ke yi. Fa fi sahih Muslim, ya zo a cikin sahihi na Muslim, an Thawbana radiyallahu anhu qala, daga Thawbana sahabin nan mai daraja Allah shaddar shi ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan sarafa min salati, idan ya sallame ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, zai juyo sai ya ce istighfar thalathati, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Haka annabi ke yi. Bace ya nemi gafara Allah, ya ce ya Allah kai ne aminci, kuma daga wurinka aminci yake, albarka ka ta yawaita, ya kai mabucin girma da girmamawa. Ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Mugira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya gama sallah yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wato ya Allah, ba mota da gaskiya sai kai, kai kaɗai kake baka da abokin tarayya, mulki kai kaɗai addashi, kuma kai ɗaya ka cancanci a gode ma, kuma kai mai iko ne akan komai. Ya Allah, babu mai iya bayawa ga abin da ka hana, ba mai iya hanawa ga abin da ka bayar, sannan ba mai iya bayawa ga abin da ka hana, ko mai girma bai girma ne bai da amfani a wajenka. Duk girman mai girma banza ne an je wurin Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan. Haka nan ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi ibn Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhallilu dubura kulli salah hina yusalli bi haula'i kalimat. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hailala bayan kowace sallah sanda ya sallama sallah da wayannan kalmomi, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Annabi yana yin wannan. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake ba da abokin tarayya, lahul mulk, mulki nasa ne, wa lahul hamd, godiya ma tasa ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. La hawla, babu dubara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. La ilaha illa Allah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Wala na'budu illa iyyah, ba mu bauta ma kowa sai shi. Lahu ni'ma, ni'ima gaba ɗaya gare take. Walahu al-fadl, falla gaba ɗaya gare take. Walahu thana'ul hasan, yabo wanda ke mai kyawu yana gare sa. La ilaha illallah, ba mu bauta da gaskiya sai Allah. Mukhlisina lahu din, muna masu tsarki addini gare sa. Walau kare al-kafirun, ko da kafirai soki. Annabi duk bayan sallah na faɗin wannan. Wa fi sunan min hadith Abi Dharr, ya zo a cikin sunan daga hadisin Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, man qala fi duburi salati al-fajr, wanda ya ce bayan gama sallar asuba, wa huwa Thani rijlaihi, yana lankwashe da ƙawahu ne, bacin ya gama sallah ƙawahu ne yana lankwashe, qabla an yatakallam, ka hanya faɗi komi, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba da abokin tarayya, lahul mulk, mulki ya tabbata gare, wa lahul hamd, haka nan yabo ya tabbata gare, yuhyi wa yumit, yana rayawa yana kashewa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Mutum ya faɗi haka ashara marratin, ya faɗi haka har sau 10, kutiba lahu ashru hasanatin, za a rubuta mai ayyuka na alkhairi guda 10 a bashi ladarsu. Wa muhiyat anhu ashru sayyi'atin, za a shaye mai ayyuka miyagu da ya guda 10. Wa rufi'a lahu ashru darajatin, za a ɗaukaka shi a cikin aljanna darajoji 10. Wa kana yawmahu dhalika kullah, kuma a wannan yini alƙawali daga wurin Allah, yi fi hirzin min kull makruh, Allah zai tsare shi da duk wani abun ki. Alƙawali ne Allah, inda yayi wannan ba wani abun ki da zai samu ne. Wa hurisa min ash-shaytan, kuma alƙawarin Allah ya sa wata katanga ƙare tsakanin da shaytan, ya tsare shi daga shaytan. Walam yanbaghi li dhanbin an yudraku fi dhalika al-yawm, kun bai ma yiwuwa ga wani zunubi ya riskar da shi a wannan rana, illa shirka billah, wato sai in shirka da Allah ce yi. Duk zunubin da ya Allah zai yahe mai, shirka ɗaya ce Allah bai yahe mishi. Kun ga iyakar garaɓasa nan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zai sauƙin wadi. So 10 magana ta ƙare. Kayan makanka sulke, kayan makanka tsari, kayan makanka ka ɗauka darajar kanka, kayan makanka wato kowace irin kariya kama kanka, kayan wani bayan sallar asuba. An dai samu jami'i da kai ko? An sallame ko? Kayan wannan 10 shikenan sai kai kwancin ka. Ba abin da zai samu ka. Allahu akbar. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun gharibun sahih. Wa warada anna hadhihi tahlilat al-ashr, ya ce ya zo cewa wannan tahlilat guda 10 tuqalu ba'da salati al-maghribi, ana faɗin su ma bayan sallar maghriba aidan kuma a cikin hadisin Ummu Salama wajen Imam Ahmad da hadisin Abi Ayyub al-Ansari a cikin Sahih Ibn Hibban. Wa yaqulu ba'da al-maghrib wal fajr aidan, wato yana cewa bayan maghriba da asuba, rabbi ajirni minan nar, so bakwai. Ya ce ya Allah ka tsare ni daga wuta, so bakwai. Rabbi ajirni minan nar, Allah ka kare ni, ka tsere da ni daga wuta. Rabbi ajirni minan nar. Lima rawahu Ahmad, saboda abin da Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah da wani su. Thumma yusabbihu Allah, sannan ya ainihin ma Allah tasbihi shi annabi, ce subhanallah wal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, 33. Ya yi ma Allah tasbihi 33, ya gode ma Allah 33, ya kabbara Allah 33. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Wa yaqulu tamam al-mi'a, cikon 100 sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Mutum ya samu ya ce subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33. Ka samu kace subhanallah walhamdulillah Allahu akbar dai, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu, haka kare kai 33, kaga mai su baki ɗaya. Duk wanda kai yayi, an fahimta ko? Wanda kaga yayi ma sauƙi. Wa lima rawa Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda riwaya da Imam Muslim ya ce annabi ya ce man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, wanda ya ma Allah tasbihi bayan kowace sallah 33, wa hamidallaha, ya gode ma Allah 33, Wa kabbara Allah, yamma Allah kabbara 33, 33. Fatilka 99, annabi ce in an hada su ya ba mu 100 ba ɗai. Thumma qala tamaman mi'a, sai ya kwaɗi cikin 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Annabi ce ghufirat lahu khatayahu, duk zunuban da aggare an gafarta su. Wa in kanat mithla zabad al-bahri, in ko sun kai yawan kunhon teku. Kun san teku ko iyaka girma annan, kun ba teku guda ba, tekun duniya, in sun kai yawan su baki ɗaya an yahe ma. Amma lil asafi shadid, sai a ga ba kowa ka tsaya wannan ba, ba kowa ka tsaya wannan ba. Ana sallamewa yana nazarin ai shirin ya kawo mai da ma abubuwa ɗin, akwai kaza akwai kaza, ya matsu a sallame nan ma kamar ya je kace sallat, bai tuna ma wani bashi da haka bi, ko wani alƙawarin kuɗi da an ce za ka ansa, ko wani appointment da kun kai da wani, sai kana cikin sallah dan ɗaya ka tsaya kai waɗanda abubuwa ɗin. Saboda ana sallamewa za ga mutum ya burum ya yi waje, ba wanda adda baƙin ciki da ban takaici irin wanda da an sallame ɗin sai ka kawai ya je ya zaune ga wani teburi, sai ka aza wani abu ya ka jira. Ana sallame sai ka gane zaune, ko ana sallah ya ta ya koma majalisar shayi, ya kama ba da labari, ga alkhairi ya bari, bai yi azkar ba, bai yi koyi ba, shikenan magana ta kare. Ina fata mun fahimta. To ganima ce mai girma, alkhairi ne babba wanda ke kuce muna. Ka tsaya kai azkar ɗinka cikin tsanaki, an yi sallah an gama ko, to ga sauran azkar ka yi su wanda alkhairi ne gare ka wanda bai da iyaka. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ta bismillah ala.
Misali wanda ya zo sallama wani abu ya tsorata shi ya tashi. To cikin gudun da ya yi sai ba alƙibla baya. Sai tuna bai sallame ba.
Eh, sallah ta ɓaci sai yayi wata.
An ce ya dawo ya Ko da ya bada baya.
Ko da ba ai shine ya ba ana kawa ba kuma ka hikita daga huskar sallah ta ɓaci. Amma idan ka sallame ne, ka baka sallame ba, ka tahi kila ka dan ko kila wani wuri da ka tahi haka ko wani abu har gani, sai ko kuma wani tuna ta kai baka yi sallama ba, to sai ka dawo ka yi sallama ka. Amma idan ka yi tahi wani waje ka dawo a ka tsara kenan, kila wani abu ne ka ruga da gudu ka tahi ka bar wurin, ka ce ai ka wani baka ma sallame ba, to haka babu sallah dan ta daga hayata ga na kusa ga ni. Afwan, bismillah. Na'am.
Kamar wajen sujada ta ƙabliya ko ba'diya.
Na'am. Eh.
A can cikin littattafai an ce za ka yi kabbara biyu
Eh, za ka yi kabbara?
Kabbara biyu na ƙabliya ko kabbara huɗu wurin ƙabliya.
Eh. Eh. Eh.
Wurin ba'adiyya can an ce za ka yi in ka sallame za ka yi wata kabbara kamin ka sujada.
Eh.
To amma sai bayani ya biyo ga mutane ana cewa a'a, in ka sallame ba za ka yi wata kabbara ba, sai dai ka je da kabbara wurin sujada.
A ai ba sujuda ba kabbara. Ba sujuda ba, za ka ce da kabbara ne kowace qabliya da ba'diya. Eh, da ka ta kawo sai ka ce Allahu akbar, kawai sai da ka kihi ba kabbara ba. A sai ka kabbara. An fahimta ko? Za a kabbara a kowace qabliya da ba'diya din.
Su can bayanin farko cewa sai ka kabbara kana zaune ka yi niyyar yin ƙabliya.
Eh? Eh, sannan ka sake kai wata?
Eh, ba'adiyya.
A ba za dole kabbara biyu ce ake yi. Kabbara biyu ce ba uku ba. Ko ba'diya ce ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kowa ya sallame ko, sai ka ce Allahu akbar, sai ka ga sujuda din. Ba da nan ka ce Allahu akbar ta ɗan shiru sai ka ce Allahu akbar, a za ka yi kabbara dai kai tsaye ka tayi ga sujuda din. Na'am, bismillah. Na'am, mutum uku shikenan. Malam, bismillah. Bismillah kai a wasa. Eh.
Da yake shi wannan tasbihi da ake bayan sallah da faruwa ko?
Na'am.
To sai a wasu sun mai nafila amma kuma suna tasbihi.
Addu'a mutum Allah ne ba lahi. Illa dai abin da ya zo ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan sallar farilla yake yin wannan. In mutum ya gama sallar nafila ya ga yana damar tsaya azkar ne ba lahi ba ne. Ai ba'da salawat ana so fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Bace ka gama sallah ka zauna kai ibada, kai ambaton Allah dan ƙara ƙarfafa ko da nafila ce ko. In kana dama babu lahi, kuma in ka gama sallar kan nafila ka ce ka ba mai cewa ka yi lahi, amma ta farilla wannan ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar farilla yana tsaya wannan din.
Ma'ana amma ko da nafila ce zai wani tasbihi kan
Na'am?
ko da
A wannan ke ce daga ta farilla ba ta nafila ba.
Bata keɓance daga sallar farilla. Na'am, bismillah malam. Na'am.
Wanda ya riski raka'a biyu ta ƙarshe tare da liman.
Na'am. Raka'a biyu ta ƙarshe tare da liman ya same su.
Tare da liman ya same su.
Na'am.
Sai liman ya sujud.
Na'am.
Da ya tashi sai ya kawo raka'a biyu masu Fatiha da sura kuma a bayyane.
Ciko. To wannan akwai saɓani ga malamai. Ga Malikiya sun tai akan cewa wato shi asalin abun akan mi kai gini. Raka'ar da ka samu, rako'in da ka samu guda biyu na ƙarshe, su in ka ɗauki su ne na ƙarshe ɗin, to yanzu kenan kai in ka tashi za ka yi bayanani kenan. Za ka kawo wannan. In kuma ka ɗauki a'a, an fahimta ko? Dan hadisai ne guda biyu, zadakallahu hirsan wala ta'ud. An fahimta ko? Allah ya ƙara ma kwaɗayi. Da hadisa nan sassan yake cewa wato man adraka raka'atan ma al-imam falyutimmaha. Annabi ya ce ya cika. Ya cika wannan, wato wannan cika da annabi ya ce kenan yanzu misali in ka samu raka'a guda biyu na ƙarshe ga sallah, to yanzu ciko kai za kai, ciko kai gare ka guda biyu zakawa na ƙarshe. Saboda haka in ka tashi yanzu, in isha'i ce misali ka samu biyu na ƙarshe, to yanzu kai abinda wannan su an na farko kai gare ka wanda ka samu, da ka tashi za ka yi su ne asirce, ka yi fatiha fatiha shi kenan ka gama.
Tunda cewa an kai a cika.
Yawwa. To akwai kuma hadisin da ya zo cewa annabi ya ce ya ranka su. To in rankawa ne to za ka karanta fatiha kenan da sura. Amma zan ce mafi inganci wanda mahiyar malamai suka ta yi akan za ka cika ne ka kawo wa'annan na asirce da su za ka kawo wa. An fahimta ko? To na kai na ƙarshe. Malam ai hankuri sai sati kai insha Allah. Na.
Malam, kamar a tasbihi da aka yi cikin karatun sura, idan aka zo ƙarshe,
Na. Eh. Eh.
me ingancin na suratul ƙarshen suratul Tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?
Eh. Cewa aka balawa nan zaka bin shahidin. To gaskiya babu wani hadisi ingantacce akan cewa sahabbai ai wannan za ga cewa an ce alayhi sallahu bi haka za ce bala wa ana zalika min ash-shahid, wannan biɗa ne bai da asali gaskiya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Insha Allah wani sati za mu zo a ɗora.